Mota mai amfani da man fetur ta ɗauki dogon zamani ana amfani da ita. Wannan farfesan a ƙarnin baya ya ƙirƙiri motarsa mai amfani da wutan lantarki. Sai dai keken nashi ba ta da caji, sai dai amfani da wutan lantarki. Mota mai amfani da man fetur tana da gobarar da take kama a ramin piston, wanda piston ɗin shi ke juya crankshaft, crankshaft ke juya tayarka, inda motarka ta rinƙa tafiya a kan hanya kamar yadda kowa ya sani. Mota mai amfani da lantarki tana amfani da maganaɗisu ne, wanda maganaɗisun nan akwai kudu da arewa. Arewa da kudu ba za su haɗu ba, sai dai kudu da kudu ko arewa da arewa. To in ya zamana cewar ɗaya maganaɗisun an ɗora shi a faifai wanda yake juyawa, zai kasance in aka tsaida ɗayan maganaɗisun guri ɗaya cak, zai rinƙa sa wanda yake faifai yana kiran kudu, sannan kuma yana kiran arewa, sannan kuma inda ya haɗu ba ta daidai ba zai rinƙa korarsa. Wannan dalilin zai rinƙa kawo shi wannan maganaɗisin ya sa faifan mota yana juyawa. Ana yin dabarar maganaɗisu da wutan lantarki, wanda wannan dabarar ita ce ake amfani da ita a fankokinku na gida kamar yadda kuka sani, wanda ake yin hikimar canza wutar ta kasance nan ta ba da kudu ko kuma nan ta ba da arewa. Sannan kuma akan sa wani maganaɗisin wanda ya kasance yana tsaye cak kamar yadda kuka gani. Wannan hikima ta dabara ta wutan lantarki ana yin ta kamar a batir da ƙwan fitila na lantarki, wanda plus da minus, ko in ce haɗawa da cirewa. Haɗawan nan da cirewa shine yake kawo wuta ke canzawa, ko in ce wuta ke zagayawa a cikin fitila, inda wannan kudu ne, wannan kuma arewa. In wuta ta hito daga kudu ta koma arewa, shine zai kawo faifai fanka ya rinƙa juyawa ta kudu ko ta arewa. So amma a kan mota ta wutan lantarki ya take kasancewa? Tana kasancewa ne za a yi amfani da batira kamar yadda ka sani. Wannan batiran su ne za su rinƙa kawo wutan lantarki zuwa ga ita wannan mota. So batiran kaɗai ba za su yi amfani ba sakamakon suna amfani da wuta ce ta DC. Ita wannan wuta ta DC ba za ta juya lantarki. To sai ɗan adam ya kawo hikima ta inverter, wadda wannan inverter kowa ya san ta sakamakon muna amfani da ita a gida. Ita aikin wannan inverter za ta canza wuta daga DC ta komar da ita AC. Shine zai sa ita injin motan ya rinƙa juya kamar injin man fetur wanda kowa ya sani. Ita wannan mota mai amfani da lantarki ta kasance ba ta da karikitai da yawa wanda zai kawo yawan lalacewa da sauransu. Sannan kuma tana da na'ura. Motar tana da na'ura wadda take taimakawa kamar giyan mota. Sannan kuma duk sanda ta kasance tana tahiya, tana kasancewa tana caja batiranta da kanta, wanda baka da buƙatar sai ka tsaya ka ƙara yin wani caji, ko kuma ta kasance kamar motar da ka saba da ita, in mai ya ƙare sai ka tsaya ka ɗura wani sabon man. Sakamakon tana da alternator, ko in ce generator wanda ka sani a motarka ta man fetur. Wannan alternator ɗin shi yake juyawa. Wannan lissafin ya taso asali ne ga kakan Tesla wanda ya ƙirƙiri motar lantarki a wannan zamanin. Shi wannan kakan Tesla shi ya fara wancan ƙere-ƙeren, sannan shi wannan ɗansa ya ƙera, jikansa ya gaje shi. Mota mai amfani da wutan lantarki kuma wanda ya kasance shine wanda ya fi kowa kuɗi a wannan ƙarni namu. So in kun ji daɗin wannan fassara, ku yi subscribing da wannan channel, sannan ku biyo mu ku ci gaba da kallon wa'annan hikimomin namu.